Wassalamu alaika Imam al-Hujjar Allah. Assalatu wassalamu alaiki Fatima binta Nurallah. Assalatu wassalamu ala Hassan da Husaini sirrillah. Assalatu wassalamu ala ahlal baitin Rasulallah. Musa mai waƙa ya sanar wasiyar ahlal baiti. Yaba kyauta ka bada tukuici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukuici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlal baiti.
Yabba kyauta ka bada tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Mai dare da rana kaliku sunanka ne a farkon waƙar. Ka nufe ni zan nazarin wata mas'ala a kanta ne na yi waƙar. Rabbi ka sanya al'umma su ta har su fahimci wannan waƙar. Ka tsarkake ni barna kar da magauta su samu damar sukar. Domin darajar tsarkinka da annabinka har da ahlal baiti.
Yabba kyauta ka bada tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Kai dubin salati gun manzo Mustapha da babu kamarsa, a sanya sayyidi Abdullahi da Amina mamarsa. Alubaiti kun tuta sarkin jini da babu kamarsa, Sayyidina Ali, Hassan da Husaini da Fadima matarsa, da sauran imamai har shurafa'u ‘'ya'ya na ahlal baiti. A sahabu tsarkaka da suka yi hidima ga manzon Allah, auliya'u na sanya ku saboda kun bi hanyar Allah. Addu'a nake a gare ku malamanmu masu bautar Allah. Na taho gare ku da ɗan koko ku taimakan gaba ɗaya jumla. Zan sauke nauyin da ke kaina wasiyarsa kafin wafati.
Yabba kyauta ka bada tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Jama'a ku saurara, wallahi mun tafka babbar kunya. A maimakon yabawa ma'aiki sai muka dinga nuna kiyayya. Shi ne ya ciro mu a rana ya kai inuwarsa don soyayya. Har yau mun kasa biyansa da komai saboda ba mu da kunya. Da an yi maganarsa mu nuna muna son sa shi da ahlul baiti. Wallahi ya kamata mu halkanta tunani na masu basira, mu fahimci saƙon annabi na ƙwarai wanda babu larura. Kar mu sanya son zuciya ciki saboda za mu tafka asara. Mu bi duk abin da ma'aiki ya kawo, mun guje wa tijara. Mu kankame alƙur'ani da wasiyarsa a halal baiti.
Yabba kyauta ka bada tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Maganar wasilci zan yi, ku buɗe kunnuwa ku saurare ni. Na ji Ubangiji na jan kunne saboda su a Alƙur'ani. Wa atazil qurba haka hu da su yake a duba bayani. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila su ake mana nuni. Inna ma yuridullahu kadai ta isar wa ahlal baiti. Al'umma ku zo mu haɗa kai guri guda mu kama wasilci. Izala ɗariƙa shi a ƙur'ani ya mu kulla zumunci. Mu bi itirarsa da Alƙur'ani ma guje wa talauci. Shi ne ƙarshen matsalar mu ta
Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Ina nufin kaninsa Aliyu, shi ya tashi ya bi manzan Allah a lokacin yana ɗan shekaru 7. Aliyu ikon Allah, mutum 40 sai ɗan ƙaramin su ne ya gane saƙon Allah. Ma'aiki ya ce a girmama Sayyidi Aliyu zakin Allah, saboda matsayinsa a gun Allah, shi ya sa na sashi a baiti. A lokacin da Nana Khadija da shi suke bin ma'aiki sallah, saboda su suke rainansa, kun ga dole za ya tashi da sallah. Wallahi baya aikata komai sai umarni na manzan Allah, da shi da matarsa da ƴaƴayensa har zuwa ga hujjar Allah. Imamu Mahadi ƙarshen jagoranci na ahlal baiti.
Yabba kyauta ka ba da tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Ɗan uwa, batun annabta a taƙaice ne na baku bayani. Ma'aiki ya kawo musulunci kyauta, ku saurare ni. Ya sha bakar wuya da tsanagun kafirai tun a wancan karni. Shi da alubaitinsa wallahi dan tabbatar addini. Wajibi mu ba da tukwici, al'umma mu riƙe ahlal baiti.
Yabba kyauta ka ba da tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Dan uwa, biyo ni ka saurare ni ka ji mai na zo zan furta. Wajibi ga dukkan musulman duniya su ji har su fashinta. Wannan aikin babba ne, muminai ne suke halkanta. Allah da annabi da mala'iku sun so ‘ya'yan binta. An biya da sauran al'umma, maza mu riƙe ahlal baiti. Ma'aiki yana bin al'ummarsa bashi, ku saurare ni. A kafin wafati ya naɗa sakalai ni da su yayi nuni. Mai riko da ‘ya'yayensa a bayansa da Alƙur'ani, su ne ke shiryarwa, mu zo mu bi si za mu san addini. In muka ƙi si za mu wahaltu, faɗi na shugaba ga ahlal baiti.
Yabba kyauta ka ba da tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Annabi ya yi nuni mu bi ‘ya'yansa da Alƙur'ani, su ne safinatun naja, jirgin annabi Nuhu, sai ku biyo ni. Ɗan uwa, ku zo mu hau jirgi na ‘ya'yan ɗan adana ne. Malam Abdul Jabbar wallahi da su yake mana nuni. Mu ‘yan Ashabal Kahfi warraki mu mun bi ahlul baiti. Shurafa'u ‘ya'yan Batulu, jirgi na Nuhu ahlal baiti. Mun sake ku mun kama tangaɗe, muna garari kan titi. Tunda kanmu ya bari mun gane lagon mulkin ba saiti. Har makiya ma'aiki yake a soku lokacin yana kan tanti. Ulama'u sun ga bayanai a cikin hadisi sun mai fenti.
Yabba kyauta ka ba da tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci. Annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Shi yasa na koma yin bege na kyala harkar.
Shuka. Shekaru 1500 suna yaɗa harkar shirka. Duk wanda ya ƙi ya bi su, su sa a tsane shi har a yi duka. Wasu a kashe su a ɗaure su saboda sun bi a halal baiti. Imam Ghazali an kore shi a nan cikin garinsa an mai duka, ɗan sikita an yanke harshe da rushe gida ba shakka. Amma da Hambali a kurkuku, Maliku shi kwa ya sha duka. Abu Hanifa an ɗaure shi, Imamu Shafi'i ya sha duka. Malam Abdul Jabbar yana tsare saboda ahlal baiti.
Yabba kyauta ka ba da tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci, annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Rigar ya sakawa sai mumini wanda baya tsoron duka. Alubaiti kun gagar kowa, kiyayya da ku ne shirka. Duk mabiyinku yana shan kyara a ko'ina ba shakka. Ko gidanmu za su sane ni akan san ku walla ni zan ɗauka. Ko uwa ubana ni zan bar su zan kama ahlal baiti. ASG ka bani kiɗan ahalul baiti wanda ba ruɗa ne, zan sanar da al'umma wani ɗan batu wanda ba ƙaula ne. Wallahi yanzu na aje waƙa, to masoya ku ƙara biyo ni. Hassan da Husainin adala ku shaidai ni gun rabba ne, har da ya ubawan Allah masoyi ne na ahalul baiti.
Yabba kyauta ka ba da tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci, annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlul baiti.
Alhamdulillahi zan takaita baitukan ku saurare ni, kuskuren da ke a cikin ta al'afu ka gafarce ni, ladanta ka baiwa mahaifina da mahaifiya rabbani. Musa mai waƙa ƴan leman masoya ku kara biyo ni, yaro na Husaini Sawaba Ɗorayi ya ba a halal baiti. Ya ba kyauta ka ba da tukuici, ‘yan uwa ku zo mu kama wasilci, annabi ya kawo musulunci, tukuici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe ahlal baiti.
Yabba kyauta ka ba da tukwici, yan uwa ku zo mu kama wasilci, annabi ya kawo musulunci, tukwici na me muka yi a gare shi, ya ce mu riƙe